Hanyoyin da mace za ta so ka sosai, ta girmama ka, ta ji magananka. Na farko shine lokacin da kake soyayya da yarinya, kar ka birge ta ko ta halin yaya. Kar ka zama layin mazan da kana so ka birge ta ko ta halin yaya. Bari zan maka bayani. Misali, kana so ka birge ta ko ta halin yaya, ta san cewa ba halinka ba ne, amma kana so ka yi amfani da wannan birge ta ko ta halin yaya ne saboda me? Ka siya soyayyanta, saboda ta so ka, ta gane cewa kai ne ka fi dacewa da ita, za ka iya yin komai a kanta. Kana tura mata saƙon cewa wannan abun da kake yi ɗin nan kana yi ne saboda me? Ta so ka. Kuma a tunaninta ka riga da ka sa mata a zuciya cewa ko da ka aure ta za ka ci gaba da wannan abun. Kuma da zaran ka same ta ma, wato ta fara son ka, you understand, ran da ka aure ta ba za ka yi wannan abun ba saboda me? Ba a campaign bayan an ci zaɓe. So na farko, lokacin da kake soyayya da ita, ka nuna mata halinka. In halinka ne kaza, you understand, ka nuna abin da za ka iya yi, abin da ba za ka iya yi ba, ka gaya mata gaskiya, ta gane waye ne kai, ta gane cewa you are true to yourself. Kai mutum ne ba ka son ka faking ɗin rayuwanka, ka ce kai ka ce ba ga ka nan ashe kai ba kai ba ne. Kana so ka nuna mata waye ne kai, ta gane cewa abin da za ka iya yi, abin da ba za ka iya yi ba. Ka gaya mata halinka, ga abin da zan iya, ga abin da ba zan yi ba. Wannan na farko kenan. Na biyu, kar ka zama mutum da kana so ka yi controlling ɗin mace, ka zama in control. Controlling ɗin mace shine za ka zama desperate, za ka zama kana da gaggawa. Misali, in ka ganta online a WhatsApp hankalinka zai tashi, kana tunanin cewa tana chatting. Zai iya yiwuwa ma datan ta a buɗe ne, amma kai da wa take chatting sai ka yi bincike. You understand? Hankalinka baya kwanciya. Ta fita da kina ina ne? A'a, bana gida, na je a wani wuri. Hankalinta ya tashi, da waye ne? You understand? You are trying, kana so ko ta halin yaya kai controlling ɗinta ko ta halin yaya. No, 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 no. Baka aure ta ba tukunna. Kar ka zama in control. In control shine baka zama desperate ba. You understand? Ya zama na cewa ita ta fi damuwa da kai. You understand? Saboda baka zama in control, baka zama kana control ɗinta ba. Ka zama saboda in control, ita take bin ka, ita take kiran ka, ita take maka flashing, ita take damuwa da kai. Hankalinta ya fi tashi da kai, ba kai ne kake, you understand? Instead of all the investing na soyayya, gina soyayya da damuwa da yawan maka yin abubuwa ita take yi maka. Kai ne in control a relationship, ba kana controlling ɗinta ba. In kana controlling ɗinta, za ka zama kana da gaggawa, za ka zama desperate. Idan ka zama desperate kuma za ta gaji da kai kuma za ta rabu da kai. Wannan na biyu kenan. Na uku shine tsari da dokoki. Duk soyayyan da babu tsari, babu dokoki, soyayyan baya zuwa gun. Tsari shine boundary. A soyayya akwai abubuwan da mace za ta yi wanda za ka yi taka mata birki. Za ka gaya mata first, abin da kika yi ban ji daɗin shi ba, don Allah kar ki sake. Yana ɗaya daga cikin tsari na, bana son kaza. You understand? Za ta gwada ka because duk abubuwan da mace take yi za ta ringa gwada ka ta gane, are you a man? Kai, are you a man? Kana da masculine energy? Kai namiji ne da ka ce kai namiji ko kuma kana da rauni? Za ta gwada ka na farko ta gane cewa in ta ci gaba da wannan abun za ka haƙura saboda son da kake mata ko kuma za ka yi hukunci. Za ta gwada ka. In ta gwada ka, ka yi mata magana sau biyu, sau na farko sau ɗaya, kar ka yi mata magana again, sai dai ka yi action because ita mace ba ta jin magana a baki. In ka yi mata magana a baki baya tasiri, amma sai ka janye mata a aikace zai fi za ta gane cewa fa ba without telling her za ka rabu da ita, a action ka nuna mata, to za ta yi shakka in tana son ka. Duk mace da take tsoron rabuwa da kai, you understand, tana son ka. Duk macen da ba sa tsoron rabuwa da kai, to ba ta son ka. Soyayyan da take maka, in ba ta tsoron rabuwa da kai, ba ta son ka. In tana tsoron rabuwa da kai, to za ka ga tana son ka. Za ta ringa maka biyayya, za ta girmama ka, za ta ji magananka saboda me? Tana tsoron rabuwa da kai. Ka ga bambanci? Tana tsoron rabuwa da kai. You understand? Na uku shine ka ba ta lokacin da ya kamata amma kar ka zama too available. Misali, ya kamata ka je gunta ku zauna, ku yi hira, ku ba da dariya, ku tsokani juna, you understand? Ka yi mata tambayoyin, ka cire mata matsalolinta ba yawan tambaya, ka yi mata tambayoyin da zai cire mata matsala, ka san matsalanta, ka yi hira da ita, ta gane waye ne kai, ta gaya maka sirrinta, you understand? Ka ba ta lokaci, amma idan ya yi yawa yana zama matsala because When a product desire to appear limited in the market, the value of that product increase. Duk abin da yayi yawa a gun mace yana da muhimmanci. Duk abin da yayi yawa bai da muhimmanci. Duk abin da ya zama kaɗan yana da muhimmanci. You understand? Ita mace soyayya ta fi jin daɗin shi. Wata rana a yi missing juna, hankalinta ya tashi, ta yi missing, ta kira ka, tana so ta gan ka a lokacin, sai ta fi girmama ka. Amma all the times kana ba ta time, a'a, ka je ka ganta sau biyu, sau uku, kira kuma kowane rana sau biyar, a hankali za ta gaji da kai. Wanda baya bata wannan too much time ɗin, sai ta fi damuwa da shi fiye da kai. You understand? Wannan na huɗu kenan. Na biyar shine kar ka ringa amfani da kuɗi, ka ɗauka cewa kuɗi shine hanya mafi sauƙi da za ka yi winning ɗin heart ɗin mace, kuma in ba kuɗi ba kana tunanin ba za ta so ka ba. Yes, za ka yi kuɗi, za ka yi amfani da kuɗi. Kuɗi is a temporary soyayya ne na wucin gadi, amma it's not permanent. Za ka yi amfani da kuɗi, lokacin da mace ta gane kana da kuɗi kana ba ta, to ta san cewa kana gina soyayyanka akan kuɗi. Ran da ta tambayi kuɗi baka ba ta ba, za ta fara ja baya da kai. Yanzu ka daina son ta, ka fara son wani because ka gina soyayyanka akan kuɗi. Yana da kyau ku gane cewa za ka iya wa macen da kake soyayya da ita alheri, ka mata alheri, amma kar ka gina soyayyanka akan wannan kuɗi. In ka gina soyayyanka akan kuɗi, in baka ba da kuɗi ba, ba za ta so ka ba. Har ma in kun yi aure, kuɗi za ta ringa, in kuɗin ya ƙare za ta rabu da kai saboda ka gina soyayyanka akan kuɗi. Kuskure ne wannan. In dai kana son mace ta so ka, ka yi mata alheri, amma kar ta gane saboda wannan kuɗin ne take son ka. In dai ta gane, soyayyanka zai zama wannan kuɗin ne kaɗai za ta baka farin ciki, ran da babu shi za ta rabu da kai ko kuma za ta canja maka saboda me? Tunaninta ka daina son ta, ita ka fara son wani. Ya kamata ka san wannan, very important. Allah ya sa mu dace. Ku yi subscribing YouTube channel ɗina.